Masu sauraro, abin da ke faruwa a yammacin Asiya na ci gaba da sanya fargaba da razana ga manyan shugabannin duniya. A gefe guda, Iran ta kafa tarihin da ba a taɓa gani ba wajen ruguza babbar garkuwar Amurka, wato THAAD, mai darajar biliyoyin daloli a sansanin sojin Muwaffaq Salti da ke Jordan, gami da rushe na'urar Patriot, C-RAM da kuma jirage marasa matuƙa na MQ-9 Reaper. A ɗaya ɓangaren kuma, lamarin ya daɗa ƙazanta bayan da Iran ta bayyana cewa Amurka ta ƙaddamar da miyagun makaman yaƙi na sirri da aka tanada musamman domin yaƙin duniya, tare da yin gargaɗi ga shugaban Amurka Donald Trump cewa muddin ya amfani da su a Iran, fa babu wata ƙasa a yankin da za ta sake sayar da ɗanyen mai kuma ya wuce ta mashigin ruwan Hormuz. Masu sauraro, wannan labarin ba ƙaramin labari ba ne, amma kafin mu shiga, za ku iya sauke manhajar Subdata App, babbar manhaja mai inganci wajen samar muku da data a farashi mai rahusa, inda za ku samu 1 gig a ₦280 kacal maimakon ₦500. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da kuma printing ɗin takardar ɗan ƙasa wato NIN number, har ma da BVN. Za ku iya sauke wannan manhaja a Play Store ko kuma ta hanyar link ɗin da ke comment section. Bar mu shiga cikin labarin kai tsaye. Masu sauraro, a karan farko cikin wannan rikicin da ke ci gaba da faruwa, rundunar sojojin Iran ta yi ikirarin cewa ta harba bama-bamai akan tsarin kakkaɓo makamai na THAAD da ke yammacin Asiya. A yanzu haka Tehran na ikirarin cewa a harin guda ɗaya da ta kai, ta lalata wasu daga cikin zaratan na'urorin kariya daga hare-haren sararin samaniya na Amurka. Lamarin da ka iya haddasa asarar biliyoyin daloli tare da bayyana raunin garkuwar sojojin Washington a yankin. A rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran, sabbin hare-haren nata masu cike da ƙwarewa sun auna sansanin sojin saman Muwaffaq Salti da ke ƙasar Jordan ne, inda ganci da Amurka ke amfani da su. Kuɗin kera na'urar THAAD guda ɗaya kacal ta kai kimanin dala biliyan 1 zuwa dala biliyan 1.8. Sannan an tsara ta ne musamman don kakkaɓo makamai masu linzami tun suna ne sosai a sararin samaniya kafin su cimma wa abin da suka nufa. Iran ɗin ta ci gaba da ikirarin cewa ta lalata na'urar kariya ta Patriot, wadda ita ma muhimmiyar garkuwa ce ga makaman Amurka. Wanda masu sauraro, cikakkiyar na'urar Patriot na kaiwa kusan dala biliyan 1.1, yayin da kowanne makami na PAC-3 MSE da ke kakkaɓo hare-haren ke cin kimanin dala miliyan 4. Bayan haka, na'urar nan ta RAM da ke kare sansanin soja daga hare-haren rokoki da atilari tana amfani da na'urar hangen nesa ta rada, wanda kuɗinsu kaɗai zai iya kaiwa dala miliyan 15. Masu sauraro, hakan ya sa wannan abin ya zama mai girman gaske. Kuma masana na cewa idan wannan ikirarin ya tabbata gaskiya ne, asarar kuɗaɗen za ta zarta biliyoyin daloli ne a lokaci guda. Kuma hakan zai haifar da manyan tambayoyi dangane da yadda zaratan makaman kariya na Amurka za su iya jurewa ƙarfin makamai masu linzami na Iran da ke ci gaba da bunƙasa. Idan har za ku iya tunawa, wannan sansanin soja na Muwaffaq Salti ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin manyan rassan bayar da umarni ga ayyukan sojojin Amurka faɗin Gabas Tsakiya. Wannan sansani shine ke ɗauke da tawagar rukunin sojojin sama na Amurka mai lamba 332, kuma ya ƙunshi kusan dakarun Amurka guda 4,000 a cikinsa. Wanda kuma a farkon wannan makon ne ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta tabbatar da mutuwar sojojin Amurka guda uku sakamakon hare-haren Iran da ke da nasaba da wannan sansanin. Wannan sansani da a baya ake ganin babu mai iya tunkararsa saboda tsaro, a yanzu rahotanni na nuna cewa ya fuskanci mummunar ruguzawa bayan ci gaba da ruwan bama-bamai da jirage marasa matuƙa da Iran ke yi a kansa. Hotunan tauraron ɗan adam sun bayyana yadda aka yi barna mai yawan gaske a daidai lokacin da Washington ke tabbatar da mutuwar wani sojan Amurka a ƙasar Jordan. Sai dai babbar tambaya shine, wanne irin mummunan hari ne Iran ta kai sansanonin sojan sama na Muwaffaq Salti? Sannan sojoji nawa ne suka jikkata ko suka rasa rayukansu? Sannan kuma wanne irin illa waɗannan hare-haren na Iran suka yi wa kadarorin sojojin Amurka? Masu sauraro, sabbin rahotannin tauraron ɗan adam da aka fitar na nuni da cewa hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai kan sansanonin da ke ƙasar Jordan ya yi ɓarnar da ta zarce yadda aka bayyana a rahotannin farko. Wanda rahotannin farko sun yi nuni da cewa asarar ba ta da yawa. Amma sabbin hotuna da wata ƙungiyar binciken bayanan sirri mai suna EGY Osin ta fassara sun nuna saɓanin haka. Kamar yadda binciken ya nuna, an lalata matsugunan jiragen yaƙi masu ƙarfi da dama da wuraren ajiye jirage marasa matuƙa da gine-ginen gyare-gyare, gami da sauran manyan gine-ginen soji, wanda yayyana a fili cewa hari ne da aka auna shi daki-daki, dalla-dalla, babu kuskure. Amma bari na sake fito muku da abin fili.
Masu sauraro, wannan sansanin soja na Muwaffaq al-Salti shine mabuɗin gudanar da ayyukan sojin Amurka a Gabas Tsakiya. A nan ne ake sarrafa miyagun jirage marasa matuƙa na MQ-9 Reaper da jiragen leƙen asiri, jirage masu saukar angulu, jiragen dakon kaya da kuma rundunar soji ta musamman. Kasancewar sansanin yana da nisa sosai da Iran idan aka kwatanta da sansanonin Amurka a yankin Gulf, a da ana tunanin kai masa hari zai zama abu ne mai matuƙar wahala. Amma sabbin hotunan da tauraron ɗan adam suka nuna ya nuna lallai Iran ta auna kuma ta daki ainihin abin da ta ƙudiri niyyar daka. Akalla an lalata wasu gine-ginen ajiye jirage guda uku zuwa huɗu masu matuƙar ƙarfi waɗanda ake tunanin suke ɗauke da jirage marasa matuƙa ƙirar MQ-9 Reaper na Amurka. Hotunan sun kuma nuna cewa wasu jiragen MQ-9 Reaper guda biyu da aka faka a wurin sun fuskanci matsala ta kai tsaye ga harin na Iran, wanda wannan jirgi mara matuki na MQ-9 Reaper na ɗaya daga cikin manyan kadarorin leƙen asirin da Amurka ke amfani da su kuma take alfahari da su a wannan yaƙin. Wannan na da matuƙar muhimmanci domin a shekarun da suka gabata Amurka ta rasa irin waɗannan jirage da yawa a lokacin ayyukanta da suka shafi Iran da kuma Yaman. Idan har ya zama a wannan harin ma an lalata da yawa daga cikinsu, hakan zai kawo cikas na ɗan wani lokaci ga ayyukan bincike da leƙen asiri da ma ƙwarewar kai hare-haren Amurka a yankin. Sai dai wataƙila abin da ya fi tayar da hankali a wannan sabon binciken shine batun rasa rayukan jami'an Amurka. Hotunan tauraron ɗan adam sun nuna cewa an kuma harbi sassan ɗakunan da dakarun ke kwana. A gefe guda kuma, Iran ta fitar da wani gagarumin ikirari mai nasaba da yaƙin duniya. A yanzu haka Iran na nazarin cewa a kwanan nan Amurka ta kaddamar da wasu irin makamai waɗanda aka adana su na musamman domin yaƙin duniya na gaba. Sai dai a cewar ta, duk da haka ta kasa karya lagon ƙarfin sojojin Iran. Wannan yasa manyan jami'an ƙasar Iran suka fitar da wata sanarwa da ta girgiza Amurka, inda suka ce ayyukan kera makamai masu linzami bai taɓa tsayawa ba duk da tsawon watanni na ruwan bama-bamai da ake yi tsakanin Amurka da Iran. Rundunar sojin Iran ta fitar da wani abin ban mamaki game da rikicin da ya gudana a kwanakin baya, inda ta yi ikirarin cewa Washington ta yi amfani da miyagun makaman da ba a taɓa amfani da su a filin daga ba, waɗanda asali ma Amurka ta ajiye su ne domin faruwar yaƙin duniya na uku. Wannan gagarumin furuci ya fito ne daga bakin Birgediya Janar Abul Fazl Shekarchi, babban mai magana da yawun rundunar sojojin Iran, a lokacin da yake wata hira da wata kafar watsa labarai ta gwamnatin ƙasar. Janar Shekarchi ya yi ikirarin cewa Amurka da ƙawayenta sun harba duk wasu makamai masu ƙarfi da suke da su kan Iran da tunanin cewa za su iya ruguza dakaru da ƙarfin sojin ƙasar a cikin mako ɗaya tare da rusa tsarin jamhuriyar musulunci na Iran bayan ƙanƙanin lokaci. A cewar kwamandan na Iran, ba su cimma waɗannan ƙudurori nasu ba duk da irin gagarumin yaƙin da suka ƙaddamar ba taɓa ganin irinsa ba. Kakakin rundunar sojin ta Iran ya kuma bayyana cewa ƙera makamai masu linzami na Iran bai taɓa tsayawa ba ko minti guda a tsawon makonni 40 da aka kwashe ana wannan faɗan. Ya ce masana'antun kera makamai suna ci gaba da aiki tsawon lokacin da aka ɗauka ana yaƙin, kuma har yanzu suna ci gaba da cike gurbin makaman da Iran ta rasa, sannan hukumomin leƙen asirin ƙasashen waje sun gaza gano inda waɗannan masana'antun na ƙasar Iran suke. Sannan a wani abin al'ajabi da ya faɗa, Shekarchi ya sake yin zargin cewa dakarun Iran sun rushe wata cibiyar adana bayanai ta yankin da ke tarayyar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato UAE. Ya bayyana cibiyar a matsayin wata babbar matattarar leƙen asiri wadda aka kwashe sama da shekaru 20 ana ginawa da tallafin Amurka da Isra'ila game da ƙawayenta na nahiyar Turai. Sannan ya tabbatar da cewa wannan aikin nasu ya durƙusar da ayyukan leƙen asiri na Washington sosai, sannan ya lalata ja shekaru masu yawa na gina ababen more rayuwa na tsaro a faɗin Gabas Tsakiya. Janar ɗin na Iran ya ƙara da cewa hare-haren da suka gabata sun ruguza manyan kayayyakin fasaha na zamani a ƙasashen Bahrain da kuma Dubai, wanda suka hada da manyan rassan kamfanonin fasaha na duniya. Sai dai kuma babu wasu kafofin watsa labarai masu zaman kansu da suka tabbatar da faruwar abin da ya faɗa. A gefe guda kuma, ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, shi ma ya fitar da wasu zafafan gargaɗi ga ƙasashen da ke goyon bayan a kai Iran hari. Yana mai cewa duk wata ƙasa da ta bayar da gudunmawar soji ko wani nau'in taimako, Iran za ta mai da ita tamkar halattaccen abin hari ga makamanta. Wannan kalami ya sake faɗaɗa zangon barazanar Iran tare da haifar da fargabar cewa duk wani rikici na gaba zai iya yaɗuwa cikin gaggawa har ma ya tsallake waɗannan abokan gaba guda biyu. A gefe guda ko, masu sauraro, kakakin majalisar dokokin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya ƙara rura wutar lamarin da wani gargaɗi.
Inda ya ce idan har aka hana Iran fitar da ɗanyen manta, to fa babu wata ƙasa a yankin da za ta samu damar sayar da nata man. Ya kuma ƙara da tabbatar da cewa mashigin ruwan Hormuz ba zai taɓa komawa irin yadda yake a baya ba. Sannan ya jaddada musu cewa ba za a taɓa samun dawwammamen tsaro a yankin ba har sai Amurka ta tattara inata inata gaba ɗaya ta bar yankin Gabas Tsakiya. Wanda masu sauraro, wannan zazzafan musayar kalamai da barazana da ke sake tasowa na sake tada hankulan ƙasashen duniya kan yiwuwar yaƙin zai iya sako wasu ƙasashen da da ba sa cikin rikicin. Amma sai dai tambaya shine, ko shin yaushe za a ga ƙarshen wannan rikici?
So wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. Assalamu alaikum. So za mu yi unboxing ɗin Airtel. Masu cewa ba su da network ɗin MTN. So kun san mu ba za mu bar ku a baya ba. So Airtel gashi nan. Za ku ga duk fa abin fa iri ɗaya ne. Kun gani kamar irin na MTN. Kun ga Airtel ɗin yadda yake. Ita ma ga ta nan. Wannan da kuke gani, wannan power bank ne wanda ko da baka da wuta, idan kai cajin sa, irin kaɗan kai wajen masu caji, zaka jona mata wuta kuma za ta kama kamar yadda kuke gani. Kun gani, already gashi ta kama, ta yi jar danja. So wannan shine yadda ake amfani da shi. So su ma dai ga dai kwalayen nan, kai jama'a. So so gashi. So kun ga wannan shine outdoor abin da ake sakawa. Idan kai mounting ɗinsa a jikin bango, a waje ko a ina ka sa shi, network ɗinka zai zo, amma dai daɗinsa a waje. So kun gan shi yanda yake. So idan ka tashi za ka yi amfani da waɗannan abubuwan duk ga su nan, komai da komai fa an baka dan kawai ka samu ka yi me, kai connecting ɗin network ɗinka, ka samu network mai kyau. Ka gani inda za ka manna shi a jikin bango. Kun ga ga cable ɗin shi. So kuma ba a nan ake jona shi ba, a nan ake jona shi idan kana son wutanka direct, ko kuma kai amfani da shi ka caja power bank ɗinka. Gashi shi ma wannan wayar da kuke gani, aikinta shine ka haɗa wannan da wannan. Misali, kawai idan kai haka, ka gani ka jona shi, kuma wannan kawai sai ka ɗauke shi, kawai sai ka jona shi a nan gurin. So kana jonawa, yanzu network ɗinka ya haɗu. Unlimited ne kamar yadda muka faɗa, za ka samu unlimited a jikinsa for 30 days. So bayan 30 days kuma, idan subscription ɗinka ya ƙare na wannan unlimited ɗin, za ka yi subscribe. So wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. So ku subscribing yanzu, kar ku bari a baku labari. I will see you.